Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci. Karatu na 78, wanda ni marubucin littafin da ke kawo muku. Kada dai a manta, a karatu na baya mun tsaya inda Abdin ya koma baya a cikin lokaci tsawon kwana 32 zuwa daidai lokacin da Kwamanda Ela ya jawo tawagar mutum runduna ta 5,000 suka kawo garin Abda hari. Kada a manta, wannan abu ya faru ne kusan wata guda kafin ma rundunar Biyaki su fito su zo su kawo musu hari su zagaye garin. To, a taƙaice dai yanzu abubuwa da yawa sun faru. Kuma abu guda ɗaya shi ne babu wanda ya san haƙiƙanin mene ne ya sa Abdin ya dawo baya a cikin lokaci. Babban abin shi ne Abdin ba ma shi da masaniyar kashe shi aka yi ko kuma ba kashe shi aka yi ba. Kawai dai abin da allon tsarin ruhinsa ya nuna masa shi ne ya koma baya a cikin lokaci. A iyakacin saninsa shi ne idan ya mutu shi ne yake komawa baya a cikin lokaci. To amma a wannan karon Abdin ba shi da tabbacin mutuwa ya yi ko ba mutuwa ya yi ba. Allon tsarin ruhin nasa bai bayyana masa taƙamaimai abin da ya faru ba. Saboda haka aiki ya rage nasa ya gano mene ne ya faru. Su ma kuma dukkanin ragowar waɗanda suka haɗu su su huɗun can wanda suka jawo canji a cikin lokaci, dukkaninsu a halin yanzu za ka iya cewa Abdin kusan shi shi kaɗai ne ma yake da masaniya akan cewa ya dawo baya a cikin lokaci. A halin yanzu Abdin ya bayyana ya kuma ga cewa ya samu wata sabuwar fasaha, sai dai fasahar ba ta da ƙarfi. Kuma banda wannan fasaha ma da ya samu, da zai iya ji a ransa kamar duk abubuwan da suka faru mafarki ne. Amma fasaha ta tabbatar masa da cewa abubuwa sun faru. Ya kuma yi amfani da irin ruwan ɗorawa, ruwan toka, sai dai kuma bai samu abin da yake so ba. Domin da abin da yake so ne, da ba komawa zai baya kwana 32 ba, zai dawo ne, zai yi tafiya ne gaba a cikin lokaci, ya tsere wa halin da yake ciki. Za mu ɗora. Bayan kimanin rabin awa, hankalin Abdin ya ɗan kwanta, abubuwa da dama sun faru wanda bai yi tsammani ba. To amma kuma akwai dama a ciki wanda zai iya amfani da ita. Ya duba cikin fasahohinsa ya ga duk suna nan kuma suna aiki, sannan kuma akwai ƙarin fasaha ɗaya sabuwa. Abu na farko da zai fara yi shi ne ya ɗaga darajar wannan fasahar daga matakin rank F zuwa matakin rank A. Kowace fasaha a duniya tana bin wannan mataki wajen ƙara ƙarfi. Saboda haka ba wani sabon abu ba ne ba a gurinsa. A mafi yawan lokuta, yawan amfani da fasaha shi ne yake janyowa ƙwarewa. Ƙwarewa kuma ita take ɗaga darajar fasaha zuwa mataki na gaba. Akwai fasahohi da ke buƙatar aiki na musamman kafin ka ƙware a kansu. To amma wannan fasaha ba ta daga ciki. Abdin ya buɗe tafin hannunsa guda biyu, ya samar da hasken fasaha a kai. Ya danna hasken da ke kan hannunsa na dama cikin teburin da ke gabansa, na hannun hagun kuma ya shige jikinsa. Ya maimaita hakan sau 10, sannan ya tsaya ya duba teburin da kuma jikinsa. Bayan ɗan lokaci ya fuskanci fa babu wani canji a jikinsa da kuma teburin. Ko kaɗan babu alamun ya yi wani abu. Ya girgiza kai ya ci gaba da maimaita abu ɗaya har tsawon awanni. A lokacin da ya ji ƙirjinsa ya fara ɗaukan zafi, a lokacin tuni rana ta faɗi. Sanda ya fara da sanyin safiya ne, wanda yake nuna tuni ya shafe sama da awanni 12 yana abu ɗaya kenan. Allon tsarin ruhinsa ya haske a ƙarshe. Fasaha ta ƙara ƙarfi zuwa matakin rank E. Saka wa fasaha suna E, a'a. Bayan awa 12 ya samu nasarar ƙara wa fasaha ƙarfi da mataki ɗaya kacal. Nan take ya ɗan yi lissafi cikin ransa ya kuma ga aƙalla zai ɗauki kwana 5 zuwa 6 kafin fasaha ta kai matakin rank A. A wajen gama garin sammai, wannan fasaha za ta ɗauki aƙalla wata 2 zuwa 3 kafin ta kai wannan mataki. Dalili kuwa shi ne gama garin mutane suna buƙatar su jira izzarsu ta dawo kafin dai su ci gaba da amfani da fasaha. Ba za su iya amfani da ita a jere a jere ba tare da hutawa ba. Saɓanin Abdin wanda baya buƙatar hutu ko jira. Ta hanyar fasahar Nuhu zai iya ci gaba da amfani da fasaha a jere har tsawon kwanaki.
A tsawon kwanaki 5 masu zuwa, Abdin bai fita daga ɗaki ba. Babu abin da yake yi sai samar da ƙawanyar haske a kan tafukan hannunsa biyu. Ƙawanyar ta ƙara girma daga ɗan ɗigo zuwa girman rabin zira'i. Saman teburin ɗakin ya yi baƙi kamar an ƙona da wuta. Sannan kuma Abdin yana jin canji a jikinsa a duk sanda ya danna hasken fasahar cikin jikinsa. Tabbas kamar yadda fasaha ta bayyana, hasken yana ƙara masa sauri, sai dai abin babu yawa. A wannan lokaci ya ayyana suna a cikin ransa. Tuntuni bai cimma matsaya akan sunan da ya kamata ya saka wa fasaha ba sai yanzu. Ba don komai ba, saboda yana son ya ƙara fahimta haƙiƙanin fasahar da abin da take yi kafin ya yanke wannan mataki. Sunan fasaha: Hasken Nakiya. Wannan shine sunan da ya sa mata. Bayan ɗan lokaci, allon tsarin ruhinsa ya ƙara haske, ya kuma sanar da shi matakin da fasaha take kai a yanzu. Hasken nakiya ta hau matakin rank D. Hasken nakiya ta hau matakin rank C. Hasken nakiya ta hau matakin rank B. Hasken nakiya ta hau matakin rank A. Fasahar hasken nakiya ta kai ƙololuwar ƙarfinta. Za ka iya haɗa fasahar hasken nakiya da ɗaya daga cikin fasahohinka domin samar da sabuwar fasaha. Haɗa fasaha, eh, a'a. Dama abin da yake jira kenan duk tsawon wannan kwana 5 ɗin. Ya duba jerin fasahohinsa. Fasahar hasken nakiya tana ƙara sauri sannan kuma tana sawa jiki ya ɗau zafi. Zafin da teburin ya ɗauka a yayin da Abdul yake ta saka fasaha a cikinsa shi ne ya sa saman teburin ya yi baƙi kamar an ƙona. Saboda haka idan Abdul yana so ya ƙara wa fasaha ƙarfi, zai iya haɗa ta da fasahar da take da sauri ko kuma wadda take iya samar da zafi ko kuma nakiya. Idan kuma yana son ya canza tsarin fasahar ne baki ɗaya, ya samar da wani sabon salon, zai iya haɗa ta da wata fasahar mai aiki iri na daban da nata. Bayan fasahohinsa na takobi da walƙiya, yana da fasahar macijin walƙiya da fasahar photon jump wanda ya samu daga Daniyanu. Akwai sauran ƙananun fasahohi irin su wahainiya da kuma manya irin su lightning castle, wadda take ba shi damar samar da walƙiya mai siffar garin Abd. Akwai babbar fasaharsa wadda yake juyar da jikinsa ya koma walƙiya, amma kuma wannan fasaha ta kariya ce, ba ta da ƙarfin kai hari da kuma shi ya fi buƙata a yanzu. Ya ja dogon numfashi saboda yawan fasahohin da ke gabansa, ya rasa wadda ya kamata ya zaɓa, musamman duba ga cewa ba shi da tabbaci akan irin fasahar da za a samar. Bayan dogon tunani ya rufe ido, ya zaɓi fasahar macijin walƙiya. Akwai dalili a cikin yin haka. Na farko, fasahar hasken nakiya ba ta da ikon barin hannunsa. Idan yana so ya kai hari da fasaha, to dole sai ya matsa kusa da abokin faɗa ya kuma ɗora hannunsa a jikinsa, ta haka ne kaɗai zai iya yin amfani da fasahar. Abokan fafatawarsa kuwa tsoffin ma'abota izza ne, saboda haka samun damar kusantarsu a tsakiyar faɗa zai yi wahalar gaske. Yana ganin fasahar macijin walƙiya za ta yi maganin wannan matsala. Na biyu, fasahar macijin walƙiya tana da sinadarin walƙiya a cikinta. Hakan zai haɗa sinadarin walƙiya da kuma na haske a guri ɗaya. Za a iya samar da sabon sinadari daga wannan sinadarai guda biyu, wanda shi kansa Abdin bai san wane iri ba ne balle ya san iyakacin ƙarfinsa. Hakan zai yi maganin matsalar rashin ƙarfin fasaha. Wataƙila ma ya samar da sabuwar fasaha a cikin fasaha. Dalili na uku wanda shi ne mafi girma, Abdin yana jin tsoron kada ya yi amfani da babbar fasaharsa ya kuma rasa ta. Fasahar macijin walƙiya tana da kyau, amma ba ta da muhimmanci a gurinsa kamar sauran fasahohinsa wanda ya zubar da jini a kansu, ya sha wahala shekara da shekaru kafin ya samar da su. Zai iya yin watanni bai ma tuno da wannan fasaha ba balle ma ta kai ga yin amfani da ita. Ko da ya haɗa ta da hasken nakiya ta ɓata, kuma a ƙarshe Bai sami ingantacciyar fasaha da zai yi alfahari da ita ba, ba zai ji ciwo a ransa sosai ba. To amma idan ya kashe manyan fasahohinsa wanda yake amfani da su a kullum, kuma ya kasance bai samu fasaha mai inganci ba, hakan yana nufin ya yi asara biyu kenan. Ka haɗa fasahar macijin walƙiya da fasahar hasken nakiya. Kana so ka ƙara wata fasahar? Eh, a'a. Abdin ya haɗe gira. Ya yi zaton fasaha ɗaya kacal aka ce zai iya ƙarawa. Bayan ɗan tunani, sai ya fuskanci cewa fasahar macijin walƙiya ba ta kai matakin rank A ba. Saboda haka ta yi ƙanƙanta ta haɗu da fasahar hasken nakiya wadda ita tuni ta kai matakin rank A. Zai iya ƙara wata fasahar wadda ba ta kai matakin rank A ba, ko kuma kai tsaye ya yi amfani da fasaha matakin rank A. Bayan ɗan tunani, ya ƙara da fasahar photon jump. Ka haɗa fasahar macijin walƙiya da fasahar hasken nakiya da fasahar photon jump. Tsawon lokaci allon yana jira, yana haske yana kuma ɗaukewa, kafin dai daga ƙarshe sabon haske ya ƙara bayyana a kan allon. Sabuwar fasaha, suna hasken walƙiya, matakin fasaha rank S. Abdin ya zare ido. Mafi girman fasahohinsa dukkaninsu matakin rank A ne. Ba shi da fasaha ko guda ɗaya matakin rank S. Eh, tabbas ya san da wannan mataki na fasaha, ko kuma a ce ya taɓa karanta shi a littafi. To amma dukkan malamai sun yi ittifaƙi akan cewa ma'abota izza matakin da Benasanti su kaɗai suke iya yin amfani da fasaha a wannan mataki. Hakan yana daga cikin dalilin da ya sa Abdin ya kasa yin nasara a kan Dabinasanti har ta kai ya gudu daga mahaifarsa. Kuma hakan ne ya sa ya kasa nasara akan Archbishop guda biyar da ke binsa. Duk iyakacin yawan izzar da ya tara da kuma jerin fasahohinsa da yake taƙama da su, dukkaninsu akan matakin rank A suke. Duk da Archbishop ɗin ba su kai matakin Dabinasanti ba, amma suna iya yin amfani da fasahar da ta haura matakin rank A. Abdin har zuwa wannan lokaci ba shi da tabbas akan ko fasahar da suke amfani da ita matakin rank S ce ko kuma wani matakin ne na daban. Amma dai tabbas ya san fasahohinsu suna gaba da matakin rank A. Ba don komai ba saboda shi ma fasahohin nasa a matakin rank A suke. Kuma tabbas idan ya ga fasahar da tafi matakin fasahar da yake amfani da ita zai sani. Sai dai a yanzu a wannan rana kuma a wannan lokaci, ta hanyar haɗa fasahohi uku, Abdin ya samu fasaha matakin rank S a karo na farko a rayuwarsa. Tabbas dole ya zare ido cikin al'ajabi. Kai har yanzu bai ma gama aminta ba, saboda haka ya ƙara duba bayanin wannan sabuwar fasaha a natse, ya kuma bi komai daki-daki. A hankali idanunsa suka zazzaro, bakinsa ya buɗe cike da mamaki da al'ajabi. A wannan lokaci sai wata sabuwar duniya ta buɗe a gaban idanunsa. Ɗaya daga cikin manyan dalilan da suka hana shi yin nasara suka bayyana a gare shi. Tabbas duk wani ma'aboci izza da yake da fasaha ɗaya tak a wannan mataki ya fi ƙarfin Abdin ya kashe shi. Ko da kuwa ya yi amfani da fasahar Nuhu. Idan Abdin ya yi gaba da gaba da irin wannan mutane, to dole sai dai ya gaji ya juya. Sai dai a yanzu a wannan rana shi ma wani dalili wanda bai san wanne ba ne ya sa ya mallaki irin wannan fasaha. A take sai ya tuno da cewa ba a daɗe ba yake tunani akwai yiwuwar wannan hali da ya tsinci kansa da kuma wannan tasgaro da ya samu zai iya zama masa alheri. A take sai ya gane cewa Dabinasanti da irin wannan fasaha suke cin zarafinsa. Archbishop Batoyi yana da irin wannan fasaha, duk kuwa da bai shiga matakin Dabinasanti ba. Ruwan Zaiba yana da irin wannan fasaha, wataƙila ma sama da ɗaya. Bai fafata da Monique sosai ba, to amma yana da yaƙinin tana da irin wannan fasaha. A Akwai matuƙar yiwuwar fasahar da take samar da mutum-mutumi matakin rank S ce. A lokacin da maƙiya suka yawaita, a lokacin da Abdin baya ganin haske a gabansa, a lokacin wannan fasaha ta bayyana a gare shi. Yakan tuno maganar da yake jin magabata suna faɗa cewa idan tsanani ya tsanani, to akwai sauƙi yana nan tafe. A wannan lokaci sai wani tunani ya zo masa. Shin da a ce ya haɗa fasahar hasken nakiya da wata fasahar da ta fi macijin walƙiya ƙarfi, da wace irin fasaha zai samu kenan? Shin akwai fasaha da take kan matakin gaba da rank S kenan? Ya girgiza kai, haɗamarsa tana neman yin yawa. Yana buƙatar ya gwada ƙarfin fasaha hasken walƙiya wadda ya samu a yanzu akan abokan gaba kafin ma ya fara yin wani tunani. Ko babu komai wannan fasaha ce wadda bai taɓa samu ba, kuma bai ma taɓa jin ta ba sai dai a littafi. Yana dai da yaƙinin cewa tabbas abokan gabansa suna amfani da fasahar da take gaba da wannan. Ya yi shiru ya ƙara nazarin wannan sabuwar fasaha. Tsarin fasahar yana nuna ta fi dacewa da fuskantar Archbishop Batoyi gaba da gaba, kuma tabbas yana ji a ransa akwai alamun nasara, nasara mabayyaniya. Bayan ɗan tunani ya yanke shawara. Babban mishkila guda ɗaya ta wannan fasaha ita ce ba zai iya amfani da ita a kurkukun lokaci ta gaba ba. Shin idan ya mutu kafin kwana 32 me zai faru? Shin zai dawo ya ci gaba da amfani da wannan fasaha ne ko kuma zai koma can baya ne irin kurkukun lokaci ta baya da ya saba wadda sai ya mutu sannan lokaci zai koma baya? Shin ita kaɗai fasaha ce za ta tafi ko kuma har da fasahohin da ya haɗa ta da su, wato har da fasahar macijin walƙiya da ta photon jump? Babu abin da zai iya yi akan wannan tambayoyi banda kurum ya jira ya gani, domin dai tabbas ba shi da masaniya akan abin da zai faru kuma babu wanda zai tambaya. Abu guda ɗaya shi ne yana buƙatar ya yi shiri akan fasahar da zai samu a cikin kurkukun lokaci na gaba. Yana ji a ransa cewa ba zai iya cin galaba akan dukkan abokan gabansa ba kuma ya buɗe kurkukun lokacin cikin kwana 32 kacal. Akwai matuƙar yiwuwar sai ya dawo baya ya maimaita wannan kurkukun idan dai bai yi nasara ba. Idan kuwa haka ne, to yana buƙatar ya yi shirin fasahar da zai samu a kurkuku mai zuwa tun ma kafin lokacin. Sabuwar fasahar da zai samu tana da alaƙa da ruhin da ya kama, kamar dai yadda allon ya bayyana masa. Shi kuma ruhin da zai kama yana da alaƙa da wajen da ya mutu. Idan ya mutu a kusa da wajen da mutane da yawa suka mutu, zai samu ruhi da yawa wanda zai zaɓa daga ciki. Zai kuma iya zaɓen mutum guda da ya yaba da fasaharsa ya kashe shi domin dai ya samu ruhinsa. Zai iya amfani da wannan hanya ta biyu akan abokan gaba, amma ba za ta yiwu ba akan mutanensa. Akwai tambayoyi da yawa wanda yake neman amsa. Shin ruhin ne kansa yake nuna irin fasahar da Abdin zai samu ko kuma fasahohin mai ruhin kafin ya mutu? Idan ruhin ne kansa, Abdin ba shi da yadda zai yi banda ya jira ya gwada sa'arsa. Idan kuwa fasahar mai ruhin ce, Abdin zai iya lalubawa ya gano mai irin fasahar da yake so. Ko da mutum biyu suna da fasaha mataki iri ɗaya, abu ne sananne cewa wanda yake da fasaha mafi dacewa da ƙarfi a cikinsu shi ne zai yi nasara. Misali, ko da Abdin da Archbishop Batoyi dukkaninsu suna da fasaha matakin rank S kuma an fafata, dole mutum ɗaya ne zai nasara a cikinsu wanda fasaharsa ta fi dacewa da ƙarfi. Domin kuwa fasahar da za ta yi aiki a kan Manik ba lallai ne ta yi aiki a kan Archbishop Batoyi ba, haka fasahar da za ta yi aiki a kan Archbishop Batoyi ba lallai ta yi aiki a kan Abdin ba. Kowanne a cikinsu akwai fasahar da ta fi dacewa domin a ci galaba a ci nasara a kansa. Dukkanin wannan abubuwa suna nuna Abdin cewa fasahar da zai samu tana da matuƙar muhimmanci wajen nasararsa. Ko da ya zo nan a tunaninsa sai ya yanke shawara abu na gaba da zai yi shi ne ya gano mutumin da ya amfani da ruhinsa a yanzu. Ta hanyar tambaya da ɗan nazari, Abdin zai gano amsar tambayoyi da dama wanda za su taimaka matuƙa wajen gano halin da yake ciki da kuma nasararsa. Daga nan kuma Sai ya tsara abin da zai yi na gaba. Kafin nan da kwana 32 sanda rundunar Biyakis za ta zo, dole Abdin yana buƙatar ya gama shirin komai. To a nan za mu dasa a wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.